أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. A ‘yan uwa masu kallo da saurare, lura da watan da ake ciki mai albarka, watan Ramadan, za mu ɗanyi wato ishara zuwa ga falala da ke cikin abin da ya shafi salatu tarawihi, domin hasali al'umma sukan zo a farkon Ramadana a yi ta azumin watan Ramadana, a yi ta rige-rigen zuwa masallaci, sallah kan ba a wasa, ta yadda har za ka ga masu samun sahu na gaba sai sun yi da gaske a Ramadan su samu sahu na uku a masallaci. Sannan sallar tarawihi da ake gabatarwa bayan sallar isha'i, kowa yana ƙoƙari ya zo a yi tare da shi. Sai dai da zarar an kai 10, to sai ga mutane sun fara janyewa, an kai 15 sun janye, an kai 20 wasu ma sun gudu ga baki ɗaya. Wannan sallar tana da falala ƙwarai da gasken gaske. A musulunci an fara ta ne tun daga zamanin Annabi sallallahu ta'ala sallam, lokacin da manzan Allah sallallahu sallam ya fito yana yin sallah tare da waɗansu sahabbai. In ya fito zai yi sallah, sahabban nan sukan zo su bi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya daina fitowa, sai ya daina fitowa. Dalili kuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina jin tsoron kada Allah ya zo ya canza musu sallan nan daga nafila ta koma farilla. Wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama ya daina fitowa. Don haka ba a ƙara yi ba har sai lokacin kalifancin Umar ɗan Khattabi radiyallahu an. Umar ɗan Khattabi shine a lokacinsa ya ce ma mutane su fito a shiga ainihin wato masallaci a yi jam'i a bayan limami ɗaya da sunan sallan tarawihi, inda ya sa aka fara yin jam'i a bayan sahabi wato Ubayyu ɗan Ka'ab, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Aka fara wannan sallah ta tarawihi a cikin jam'i. Wannan sallar malaman musulunci duka sun yi itifaki wurin cewa sunna ce mu'akkada, ba wajiba ba, amma kuma tana da falalolanta. Kamar ka ɗauki mashaba ta Imamu Malik, mashaba Imamu Shafi'i, mashaba Imamu Ahmad ibn Hanbal, mashaba ta Imam Abu Hanifa, dukkaninsu sun yadda akan cewa sunna ce mu'akkada, sunna ce da take da ƙarfi sosai yin sallan tarawihi a cikin jam'i kuwa, amma ba wajiba ba ce. Sun yi ittifaƙi akan ba wajiba ba ce. Inda mutum zai barta ya ce ya ƙi yi, to kuma babu wani laifi da ya yi a wurin Allah, bai saba ma Allah ba, sai dai ya bar wani lada mai girma ta kubce masa. Na daga cikin falalar da za ka iya hararowa a gurguje a taƙaice shine Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce dukkanin mutumin da ya tsayo a sallan tarawihi tare da limami tun daga farkon sallar har aka sallame raka'a ta ƙarshe, to za a rubuta shi kamar ya kwana ne yana yin sallah. Shi ko wanda ya kwana yana yin sallah, je ka nemi labarin falala da irin matsayin da yake samu a wurin Allahu subhanahu wa ta'ala. Da haka ina kira ma kaina da dukkanin wanda zai saurara da mu yi ƙoƙari kada mu yi sakaci ko mu yi rauni ganin cewa Ramadana ta fara nausawa. Wannan sallah ta tarawihi ana yin ta adadin raka'o'inta ta fuskan yawa a bisa abin da ya tabbata a shiryarwar Annabi sallallahu ta'ala sallam shine 11. Adadin ta raka'o'i ne guda 11, sannan mafi karanci na raka'o'in shine kwara ɗaya. Da haka ko a yi 11 ko a yi kwara ɗaya, duka ta fuskan karanci a yi kwara ɗaya, ta fuskan yawa 11. Wannan shine ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Duk da in ka matsa cikin mazahib sai ka ga su kuma suna da adadi da ya wuce haka. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ina roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana daidai, ya yafe mana kurakurai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.